Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Da farko ina wa al'ummar Najeriya murnar gabatar da wannan zaɓe na shekara ta 2023. An yi shi lafiya, an gama lafiya, duk da ke an ɗan samu wasu 'yan fitintunu ƙanana. To amma kuma kamar yadda muke jin rahotanni masu daɗi, kusan an jima ma ba a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali irin wannan ba, saboda irin matakan da gwamnati ta ɗauka, kama da kan canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya yana cikin matakan da suka karya lagon fitintunu a wannan zaɓen. Duk da yake dai ba a gama ba har yanzu, sai an faɗi sakamako an ga lafiya lau. Amma dai alhamdulillah zuwa yanzu dai muna ganin kamar tsarin ya taka rawar gani wajen ragewa mutane ƙarfin wato gwiwa na su faɗa cikin rigingimu. Saboda ai sai an ci an ƙoshi ake wata rigimar. Sannan su masu tunzura su ɗin sai sun ba su wadatattun kuɗi, sannan za su iya musu cajin da za su fita su yi abin da bai dace ba. Saboda haka wannan labari ne mai daɗi, zaɓe an gabatar da shi cikin yanayi mai kyau. A abu na biyu, yanayin da zaɓen ya kasance ya ba mu darasi. Akwai darussa masu tsada suna da yawa, to amma zan yi magana akan darasi uku kacal. Darasi na farko shine Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, sawa'un yana da rinjaye a idon jama'a ko ba shi da rinjaye. Ba a faɗi sakamako ba yanzu, balle in faɗi cewa ga wani mara rinjaye ya yi nasara, da haka wannan darasi ne, amma yanda lissafi ya nuna. Amma yanzu za mu faɗi darussa uku kacal, duba da kasancewa su suke da munasaba da yanzu. Darasi na farko, za mu gane cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, sawa'un wanda mutane suke zaton yana da rinjaye ne ko wanda ba shi da rinjaye. Misali Peter Obi, babu wanda ya taɓa zaton cewa Peter Obi zai wutar da yake a cikin wannan zaɓe ɗin. An zaci zai zama kuma baya. Amma abin mamaki, hatta a nan arewa, arewar tamu, Peter Obi ya samu ƙuri'ar da Kwankwaso bai same ta ba. Hakan zai iya zama abin mamaki hatta a wajen shi Peter Obi ɗin, domin ana ganin cewa kamar a arewa Kwankwaso shine mutum na biyu da zai tasiri bayan Alhaji Atiku Abubakar. To amma kuma sai zama kusan shine na ƙarshe. Don haka kaga kenan Allah shi ke ba da mulki. Sannan za mu ga cewa Peter Obi ya ba wa mutane mamaki, wanda a halin da ake cikin za a tsorace ake, ana jin tsoron yiwuwar ya zama shine shugaban ƙasa. Saboda na ɗaya ya karya Tinubu a Lagos. Wasu manya-manyan jihohi waɗanda ake ganin cewa Yarbawa su suka fi yawa, Peter Obi ya je ya yi tasiri. Sannan idan muka dawo arewa, yana samun ƙuri'u masu yawa a wasu yankuna na arewacin Najeriya. Wannan ya nuna cewa akwai barazanar cewa Peter Obi zai iya zama shugaban ƙasa. Sai dai kuma za mu ga cewa Alhaji Atiku Abubakar yana ɗibar kaso mai tsoka a arewa sama da Tinubu, kamar yadda shi kuma Tinubu yake ɗiba a kaso mai tsoka a kudu sama da Alhaji Atiku Abubakar. To duka za mu gane cewa Allah shi ke ba da mulki, domin in muka duba abin kawo yanzu ba wanda ya sai faɗi takamaiman waye zai ci zaɓe tsakanin mutum uku ɗin nan, tsakanin Peter Obi, Alhaji Atiku Abubakar, wannan Bola Ahmed Tinubu. Darasi na biyu da za mu ɗauka a cikin wannan batun shine batun haɗin kai. Haɗin kai na da matuƙar muhimmanci. A daidai lokacin da mu a nan arewa an haɗa mu faɗa, muka kyakketu gida uku, Kwankwaso ya ja jama'arsa tare da ya san cewa tasirinsa a Kano ne ya fi ƙarfi, sannan ainihin wato NAPC suka buge akan tsarin su ɓoye musulun musulun, wanda tuntuni muke tsoratar da mutane akan akwai matsala game da wannan batu ɗin, akwai wata yaudara ta siyasa, amma mutane ba su ankare ba. Suka ja jama'a, suka raba jama'a, sannan ɓangaren Atiku su ma suka ja nasu. To su fa 'yan kudu sun haɗu mazansu da matansu, kudunsu da arewansu, sun ɗauko Kirista Peter Obi. Duka muna zaton wasu ma antifati suka yi. Shi yasa Peter Obi ya samu kaso mai tsoka a kudu da arewa. Wannan yana nuna mana muhimmancin haɗin kai. Idan al'umma suka haɗa kai za su yi nasara. Sun haɗa kai sun ba shi ƙuri'a mai yawa a daidai lokacin da mu muka kekketo. To amma wani zai iya tambaya ya ce to mu me zai hana mu haɗa kai ɗin, mu ma mu zaɓi musulmi a yankinmu? Matsalar shine duka guda ukun namu musulmai ne, da Tinubu ɗin da Alhaji Atiku Abubakar ɗin da wato Kwankwaso ɗin, ba wanda zaka ce ba musulmi ba ne. To a nan ne za mu tafi kan darasi na uku. Darasi na uku da muka ɗauka cikin wannan zaɓen shine illar da tsarin Muslim Muslim ticket na NAPC zai janyo wa musulunci a siyasance a zaɓe mai zuwa da zaɓuɓɓukan da za su biyo baya. Muna jin tsoron cewa Muslim Muslim ticket ya zama shimfiɗa na kawo Christian Christian ticket a cikin zaɓen Najeriya, tare da karya lagon tsarin musulunci a siyasance a arewacin Najeriya. Me yasa na faɗa haka? Tunda a arewa sun kawo Muslim Muslim ticket tare da suke da gwamnati APC. To fa duk sanda PDP za su yi, afuwan 'yan kudu za su yi Muslim Muslim ticket, to ba a Christian Christian ticket.
Babu wanda ɗan arewa da zai ce ba su yi daidai ba. Dole za su yi abin su, ko ba mu da bakin da za mu yi magana a nan, domin ma namu sun yi. Ɗaya kenan. Na biyu, yanda 'yan Muslim Muslim ticket suka riƙa kafirta, suka riƙa janyo ayoyin kafirta wanda ya ƙi zaɓar Tinubu, tare da waɗanda suka ba su zaɓi Tinubun ba, ko dai wanda ya zaɓi Kwankwaso ko wanda ya zaɓi Atiku, su ne suke da rinjaye a arewa. Amma aka samu wasu malamai suka riƙa alakanta abin da addini, duk da cewa 'yan takarar duka musulmi ne, suka koma ɓangaren Tinubu, suke ganin wanda bai zaɓe shi ba ya zama munafiki ko kafiri. Kamar da muka yi martani ga wani daga cikin malamai wanda ya riƙa janyo ayoyin da suke magana akan kafirai da munafikai, yana ɗabbakawa kan waɗanda ba su zaɓi Tinubu ba daga cikin waɗanda suka zaɓi Atiku da Kwankwaso. To wannan ɓannar da zai wa musulunci a zaɓe na gaba shine za a ɗauko batun zaɓen musulmi cewa kada a zaɓi Kirista a zaɓi musulmi, a sashi a kwandon shara nan gaba. Za a ɗauko fatawoyinsu a ce sun yi son zuciya. Za a ɗauko fatawoyinsu domin idan aka tsaye da Kirista da Kirista ba su isa su ce ba a yi daidai ba, domin su ma sun yi musulun musulun kamar da muka faɗi a baya. Na biyu, da suna cewa kada a zaɓi wanda ba musulmi ba, to amma kuma yanzu kada a zaɓi wanda ba musulmi ba a zaɓi musulmi. Yanzu an tsaye da 'yan takara dukansu musulmi, amma ba su daina faɗin wancan magana ba. Me musulmi za su fahimta na arewa gama gari daga cikin talakawan ƙasar nan? Za su fahimci cewa dawa ba dan musuluncin ake ba, domin an taɓa tsaye da musulmi da musulmi, amma ba su daina cewa a zaɓi musulmi kada a zaɓi arne ba, ba su daina faɗi ba. To duk ran da kudu ta kawo aka tsaye da Kirista, ɗan kudu ne ko ɗan arewa, ba wani wanda yake da bakin cewa a zaɓi musulmi a ƙyale shi. Za su yaƙe su da wannan tunanin nasu a cewa ai ko musulmin ma aka tsaye da haka kuke faɗi. Sannan a ɗauko fatawoyin waɗanda daga ɓangaren mu da muke faɗa da wannan tsarin na musulmi musulmi ticket a riƙa yaɗawa a ce to nan ma kuma gashi su ma suna cewa ai ba dole sai an zaɓi musulmi ba. Tare da cewa mu ba mu ce ba dole sai an zaɓi musulmi ba, amma abin da muke faɗi shine tunda duk 'yan takarar musulmi ne, to babu dalilin da zai sa a ce kuma a ware wani a ce shine musulmi. To amma ina tabbatar muku a siyasance za a riƙa ɗauko maganganun waɗancan malaman a kafa hujja da su a ce ai an tsaye da musulman ma ba su daina faɗi ba. A ɗauko fatawoyin waɗanda suke taimakon ɓangaren wato Atiku, a yanke wata gaba a ce to ga wasu malamai suna ta nuna cewa ai wannan musulun musulun ɗin ba tsari ne na daidai. Haka za su yi amfani da wannan damar an mana mutuwar kasko kenan. Wannan shine abin da muka gaya musu ba su gane ba, sai wani zaɓen ya zo, zaɓuɓɓuka masu zuwa za su gane hatsarin haka. Da haka lokaci bai ƙure ba ga waɗanda suka yaɗa fatawoyin musulun musulun ticket su fito su bayyana wa mutane kuskuren fahimtar su. Dole su bayyana mutane kuskure, tunda dai waɗannan 'yan takarar duka musulmi ne. Inda an tsaye da arni ne to sai a yi wannan magana ɗin. Tamma mu daga ɓangaren mu muna kan bakan mu, ko goban aka ce an zo zaɓe an tsaye da wani Kirista can, an tsaye da wani musulmi nan, mun fi so a zaɓi musulmi. Amma matuƙar duk musulmi ne kawai dan mataimakin, ba za mu kawo yaudara ba, ba za mu ce wai kaza da kaza ba. Wannan ita ce matsayin mu, kuma lokaci sai zai nuna kansa. A ƙarshe game da yadda zaɓe yake tafiya a yanzu, kada 'yan uwa su tashi hankali domin ana samun fake news. Akwai update da ake muke ta cin karo da su, ƙarya ne. Da haka mu jira sakamakon zaɓe a hukumance, domin za ka zo ta jihar an ce ai wane ne ya ci, su ma 'yan wa'ancin jam'iyyar su ce namu ne ya ci. Kai ka ce kowane ɗan jam'iyya kawai jam'iyyarsa ce ta yi nasara. To nawa ne za ka bi? In dai kana bibiyar update ɗin da ɗan APC yake faɗi, za ka ga cewa duk su suke ci. In za ka bibiyi update na wanda ɗan PDP suke saki, za ka ga duk su ne suka ci. Kaga kenan akwai ƙaryayyaki suna shiga ciki. Shi yasa tun farko na yi rubutu a Facebook cewa kada mutane su ruɗu da abin da za a riƙa saki. Kuma kyautuwa a ce hukumar INEC ta samar da tsarin da za a riƙa ganin update na lissafin zaɓe a hukumance a yanar gizo. Ba a bar mutane kowa ya riƙa posting ɗin yadda yankinsa yake ba. Hakan ya janyo labaran ƙarya sun yawa a cikin batu da kaga kenan duka waɗannan abubuwan masu ban mamaki da suke fitowa a cikin wannan zaɓen nuna mana cewa wannan zaɓen mace mai ciki ce, Allah ne kaɗai san me za ta haifa, shi kaɗai san waye shugaba. Da haka mu daina ruɗuwa da maganganun da za mu ji a gefe. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zaɓa wani shugabanci na gari. Allah ne shaida Atiku Abubakar shine matsayata, kuma shi na tallata, shi na kwadaitar da jama'a su zaɓa. To amma a ƙarshe ina bawa Allah zaɓi cikin ukun, ko in ce hudun. Idan Allah ya sa mai girma Alhaji Atiku Abubakar shine yafi alkhairi ga al'umma, Allah ka bashi. Idan mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso shine alkhairi, Allah ka bashi. Idan mai girma Bola Ahmed Tinubu shine alkhairi, Allah ka bashi. Idan mai girma Peter Obi shine alkhairi, Allah ka bashi. Duka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba wanda zai zama jin kai da rahama ga 'yan Najeriya. Kada ya ba wanda matsala za ta biyo baya a hannunsa, ko da ku a ransa yana jin cewa zai gyara. Domin ko mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mun kyautata masa zaton da kyakkyawan niyya ya shigo. To amma dai wani abu ya biyo baya na gajiyawa. Da haka mun bawa Allah al'amarin mu, amma dai mun yi iya namu. Domin da aka ce ka bawa Allah zaɓi, ai ba a ce ka kwanta ba. Ka yi shawarwarin mutane, ka ɗauki abin da ya fi kyau, sannan ka yi abin da biyo baya sai ka ɗauka shi ya fi alkhairi. Da haka duk wanda ya ci zaɓe mun sallama wa alƙaddara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba wa ƙasar mu shugabanci na gari, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kare mu daga fitintunu.
Allah ka sa wannan zaɓe ya zo ƙarshen sa ya zo lami lafiya ba tare da wata hatsaniya ko ta fitina ba. Don mai son yaɗa sharri, Allah ka sa ya ƙare a kansa. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.